لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da Allah abin bauta. Lallai Allah tabaraka ta'ala shine abin bautanmu, kuma shi muke fata mu bautata ma shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da wani ba. Babu yadda za a yi ka bautata wa Allah cikin ikhlasi, ka kaɗaita mishi bauta shi kaɗai ba tare da ka san shi ba, kuma ba ka da hanyar da za ka san Allah tabaraka ta'ala sai ta hanyar sanin sunayen shi da siffofin shi da aikace-aikacen shi, Rabbuna jalla fi ula. Hakanan shi ya sanya muka bi wa'insu sunaye cikin sunayen shi jalla fi ula, muna bayani a kansu, muna bayani a kan siffofin da wa'innan sunaye suka kunsa. Kuma kamar yadda muka sani, a babin al'asma wa sifat, malamai suna cewa babul asifat ausa min babil asma. Babi na siffofin Allah ya fi faɗi akan babin sunayen Allah. Sunayen Allah ba a raɗa wa Allah tabaraka ta'ala wani suna sai sunan da ya sa wa kanshi ko annabin shi ya sa mishi, saboda ba wanda ya kai shi sanin kanshi jalla fi ula. Shi yasa ya kira kanshi da sunaye, saboda haka sai mu kira shi da wa'innan sunayen. Bayan Allah tabaraka ta'ala, ba wanda ya kai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama sanin Allah sama da annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka shi yasa duk sunan da annabi alaihi salatu wassalam ya raɗa wa Allah wannan sunan, to za mu tabbatar ma Allah da wannan sunan cewa sunan shi ne. Saboda haka, kamar yadda na saba faɗi, a ƙarƙashin kowane suna na Allah akwai sifa ta Allah tabaraka ta'ala da zaka tabbatar. Sifa ta rahama ko suna Ar-Rahmanir Rahim, ka ce Allah tabaraka ta'ala yana da sifa ta rahma. Sifa ta Al-Ghafur ko Al-Ghafir ko Al-Ghaffar, ka ce to Allah yana da sifa ta maghfira. Haka nan. Sai dai babin sunayen Allah tabaraka ta'ala shine babu sifat. Babin sufofin Allah tabaraka ta'ala ya fi babin sunayen Allah faɗi. Kenan duk abin da ya tabbata sifa ce ta Allah, ba za ka tsaga ma Allah suna ta wannan sifar ba, kuskure ne. Shi yasa misali Allah tabaraka ta'ala yana wa wa'inda suke ma addinin shi makirci, yana musu makirci. Allah tabaraka ta'ala yana ma wa'inda suke ma bayin shi makirci, su ma yana musu makirci. Kaga akwai sifatul makr. To karka kirkira ma Allah suna ka ce Allah almakir. A'a, Allah tabaraka ta'ala duka sunayen shi kyawawa ne wanda suka kai matuƙa wurin kyau. Almakir ina kyau a cikin nan wurin a ce mutum mai makir, ko a ce Allah yana makirci, babu kyau a nan wurin. Amma sifa ta makirci Allah tabaraka ta'ala sifa ce ta ɗaukaka da buwaya. Me yasa? Saboda bai ma kowa makirci sai wa'inda suke ma addinin shi ko suke ma bayan shi makirci, sai ya yi musu mu'amala irin mu'amalan da suke yi, shi kuma ya fi su iyawa, sai ya dagwalgwala musu al'amuransu, ya ɓata musu al'amuransu. Kaga ai wannan sifa ce ta cika da buwaya. Saboda haka shi babin sifat ba kowace sifa ce da ta tabbata sifan Allah ce za ka ƙirƙira ma Allah suna da wannan sifan ba, ba a yi.
Amma duk wani suna da ya tabbata sunan Allah ne, to a ƙarƙashin shi akwai sifa. Sa'an nan kuma babul ikhbar anillahi tabaraka wa ta'ala ausa min babil asma wa sifat. Shi kuma ba da labarin Allah, ka zo kana magana ne sai kana ba da labari akan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma wannan babin ya fi faɗi akan babin sunayen Allah da sifofin shi. Ba sharaɗi ba ne sai ka kawo aya ko hadisi da yake magana akan wani ba da labarin Allah. Duk wani wato abu da za ka bayyana, kana bayanin Ubangijinka, kana ma wanda ba san Allah ba bayanin waye Allah. Duk abin da za ka faɗi wanda zai nuna girman Allah da buwayen shi, kana ba da labarin shi. Ba wai kana sa mishi sifan da bai ce yana da ita ba ka ce yana da ita saboda sifa ce mai kyau. A'a, kana ba da labarin shi ne. Duk wani abu da za ka faɗi game da Allah Tabaraka wa ta'ala, kana ba da labarin shi. Idan yana nuna girma da ɗaukaka, za ka iya ba da ma Allah labarin shi ko da baka samu aya ko hadisi a ciki ba da ke magana a kai. Saboda haka ta wannan babin ne ake sanin Allah iya sani, kuma sanin Allah shi ke sa a so shi, sanin Allah shi ke sa a ji tsoron shi, sanin Allah shi ke sa a mishi bauta daidai yadda ya kamata a bautata mishi. Man kana billahi a'raf kana lahu akhwaf. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa a cikin mutane duk wanda ya fi wasu sanin Allah, za ka same shi kuma ya fi su tsoron Allah. Yau daga cikin sunayen Allah za mu ɗauki suna Ashakur. Shi Allah mai yawan godiya ne. La ilaha illallah. Allah za ka yi mishi da'a, za ka yi mishi biyayya. Wannan da'a da biyayya da ibada ka yi, kai fa abin zai amfana, amma zai gode maka. Ta yaya zai gode maka? Zai riɓanya maka ladaddaki. Za ka yi aiki ƙwaya ɗaya, aiki na gari, zai baka lada 10. Daga lada 10 zai baka lada 700. Zai rinka riɓa maka gwargwadon niyyanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi sadaka sabida Allah, ya ba da dukiya sabida Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan dukiyar da hannun shi na dama, hannu da ya dace da girman shi da buwayen shi, ba mu san irin yadda hannun yake ba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan sadakan da kai da hannunka na dama, zai rainan maka wannan sadakan, zai raine ta, zai ta rainanta kamar yadda ɗayan ku ke rainan ɗan wato dokin shi da ya siyo a kasuwa, yana rainan shi, yana rainan shi har ya girma. To haka Allah zai ta rainan sadakan nan taka, zai ta rainanta, zai ta rainanta sai ta girma, sai ta kai girman duwatsu manya-manya. Kaga duk wannan ai godiya ce. Allah Tabaraka wa ta'ala zai gode maka. Ba din aikin da kai zai amfane shi ba, wallahi aikin da kai kai zai amfana ba shi ba. Saboda duk da wa'inda Allah ya halitta tun a farkon duniya, mutumin farko har mutumin ƙarshe na duniya gaba ɗaya, za su kafirce ma Allah, za su bijire ma Allah, ba zai cuci Allah da komi ba. Sa'an nan kuma a lokaci ɗaya da kowa tun daga mutum na farko da Allah ya halitta har zuwa mutumin ƙarshe, da duk za su zama bayan Allah, za su zama sallah suke yi, ba sa ƙaƙƙauta wurin bautan Allah, wannan abin ba zai ƙari Allah da komi ba. Haka in sun butulce, sun yi kafirci, sun yi tsageranci, ba zai cuci Allah da komi ba. Amma duk da haka idan ka yi, zai ji daɗi, in kuma ya ji daɗi zai sakan ya maka sama da aikin da ka yi. Shine Ashakur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira kanshi da wannan sunan a wurare a cikin Alkur'ani. Daga cikin wuraren inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa liyuwaffihim ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Liyuwaffihim ujurahum. Allah Tabaraka wa ta'ala saboda haka ne zai biya musu, zai biya su aikin da suka yi. Wa yazidahum min fadlihi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya biya su kuma sai ya ƙara musu wani ƙari daga falalansa, daga kyautansa. Rabbuna jalla fi ula innahu, lan da al'amarin yake, lallai shi Allah ghafurun, Allah mai gafara ne, shakur, Kuma mai godiya ne. Allah tabaraka ta'ala mai yawan godiya ne. Shi yasa ma ya kawo shi da sigatul mubalaga, godiya mai yawa. Shi Allah mai yawan godiya ne. Ya haɗa sunan shi Ghafur da Shakur a wuri ɗaya saboda ya nuna maka cewa duk yadda ka bautata mishi ba za ka kai matuƙa wurin bautan shi ba, ba za ka bautata mishi yadda shi ke son a bauta mishi ka kai matuƙa, ka kai ƙololuwan bauta ba, dole sai an samu naƙasu. To amma shi mai gafara ne, sai ya yafe maka, ya gafarta maka. Bayan ya gafarta maka kuma ya gode maka. Godiyan shine ya riba maka, ya riba maka, ya riba maka. Jalla fi ula. A wata aya Allah tabaraka ta'ala yana ba da labarin mummunai, suna cewa inna rabbana laghafurun shakur. Lallai shi Ubangijinmu lokacin da ya sa su a cikin aljanna ne suka ga ni'iman da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu, suka ga wato kyautan da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu a cikin aljanna, sai suke cewa alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi inna rabbana laghafurun shakur. Lallai sun gode wa Allah da Allah tabaraka ta'ala ya sanya su a gidan aljanna, gidan da in ka shiga ba za a ce garan da za ka fita ba, ko a ce kuɗin hayanka ya ƙare, ko a ce ka fita za a yi renovate. Daral muqama gida ne na zama. Daga falalansa Allah tabaraka ta'ala ya ba mummunai, ya sa su a cikin aljanna. Inna rabbana, lallai yanda al'amarin yake, shi Ubangijinmu ghafurun ko la ghafurun shakur, lallai shi Allah ghafur ne, mai yawan gafara ne, saboda ayyukan da muke yi akwai naƙasu, akwai tawaya a ciki, amma zai yafe mana. Kuma shakur, Allah tabaraka ta'ala mai godiya ne. Sai aya ta gaba inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa in tuqridullaha qardan hasanan, idan kuka ba Allah bashi, bashi mai kyau, yudha'ifu lakum, Allah tabaraka ta'ala sai ya ninninka muku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku wato tawaya ko na ƙasa da kuka samu a cikin ibadanku ko cikin sadakan da kuka yi. Wallahu ghafurun halim, wallahu shakurun halim. Allah shakur mai yawan godiya ne, halim kuma mai haƙuri ne. Bashi, Allah tabaraka ta'ala mawadaci ne, bai bukatan bashin kowa, amma bashi nan da yake nufi ka bashi sadaka, ka ba bayin shi sadaka. In ka ba bayin shi sadaka ko ka taimaki addinin shi, kaman bashi ka bashi, sai ya biya ka, sai ya biya ka. Idan ya tashi biyan ka kuma zai biya ka, ya ƙara maka, ya ninninka maka. Wallahu, sai ya ce ka sani cewa shi Allah shakurun mai yawan godiya ne, halim ko mai haƙuri ne. Allah tabaraka ta'ala halim, haƙuri. Amma malamai suna bambanta, suka ce alhalim shi sunan Allah ne alhalim. Wato waye alhalim? Wanda in kai mishi laifi yana da yadda zai yi ya rama, yana da yadda zai ya ɗanɗana ma kuɗa, wato ya karantar da kai karatu, darasi, amma sai ya haƙuri ya ƙyale ka. Shi ake ce ma alhalimu, Allah kenan jalla fi ula. Saboda haka kaga shakur ta fito cikin sunayen Allah. Allah tabaraka ta'ala yana son wato ka zama kana, Allah tabaraka ta'ala in kai aiki mai kyau yana gode maka. Kai ma bawa ana son ka ringa gode ma Allah, ka zama mai godiya ga Ubangijinka rabbuna jalla fi ula. Idan yi maka ni'ima ka gode, sannan kuma idan bayinsa sun yi maka aikin alkhairi ka gode. Kar ka zama kullum kai ƙorafi, ba a yi maka daidai ba, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kullum kai aibanta mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yashkuru nas la yashkurullah. Duk wanda bai yaba ma mutane, bai gode wa mutane, to bai yaba ma ubangijin shi, bai gode ma ubangijin shi. Saboda haka wannan sifa ta godiya sifa ce ta Allah tabaraka ta'ala da yake gode ma bayinsa idan sun aikata aiki nagari. Aikin ba zai amfane shi ba, amma zai sakanka musu, ya riɓanya musu aikin da suka yi domin ya shigar da su aljanna. Hakanan kuma yana so bayin shi su zama wato masu godiya gare shi shi kanshi idan ya yi musu, wato ya yi musu ni'ima su gode. Sa'an nan kuma Allah tabaraka ta'ala yana so ku zama kuna godewa junanku.
Jama'a masu kallon mu, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.